Yau kamar yadda kuke kallo, Ramadan Garba Ramadan, akwai mai gidanka, uban gidanka, wanda ya riga ya saba shekara da shekaru ya ba da sako a baka, at least ya kai a dan kwana biyu da baka nan, ya ce a baka. Dan Juma Bazamar me dan jihar Kebbi mazaunin Lagos, wanda ya ce a baka kuɗi naira ɗaya ɗaya naira 30,000. Me za ka ce wa Dan Juma Bazamar me mai gidanka?
To ina yi wa Allah subhanahu wataala godiya. Ba abin da zan ce mai gida Dan Zuma Bazamar mai gaskiya yana ƙoƙari a kaina, mai gida Dan Zuma Bazamar mai. To ba abin da zan ce mai, ina yin fata alkai da kyau. To yanda yake kyautata mun nake jin daɗi. Allah ubangiji ya biya shi a gidan aljanna. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ba zan biya shi da komai ba, sai dai mu ce Allah ubangiji ya biya shi a gidan aljanna. Allah ya ƙara dukiya da barka. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To a Ramadan kenan yayi godiya da saƙon da aka bashi kamar yadda kuke kallo. Amma fa Ramadan mun ga ya hango taron gurmada, mun ga kamar baya baya yake koma.
Kai dan bara uba ma yana nan wallahi. Allah masoyan mu kawai su gaba da yi mana addu'a, Allah ya ƙara ba hannu lafiya. Da ikon Allah za mu dawo mu ci gaba da wasa kowane ɗan adam.
Alhaji Basiru mai rago ya ce yana gaishe da kai. Usman mai kifi Abuto Lagos, wanda ya ce wai kifinsa ya fi nama daɗi, shi ma ya ce yana gaishe da kai. Me za ka ce musu?
Ba abin da zan ce mai, ina yin fatan alkai da kyawun. To ina godiya da irin sakonnin da suke ba ku yan jarida kuke ba mu. Muna godiya, muna musu fatan alkai da kyawun. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ubangiji ya ƙara buɗe.
To masu kallon mu, muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma. Kar ku manta da maganin ulsa. Duk garin da kuke za mu kawo muku in Allah da. Alasan gashi a mai gidanka, in ce dan uwanka Haji Haruna Port Authority ya kuma turo da 10,000 ya ce a baka. Ya ga hirar mu da kai ta jiya da sakonnin da ka karɓa a yau da safe na saki bidiyon, ya gani ya ƙara cewa a ƙara maka naira 10,000 a ci gaba da ƙoƙari. Wani yana cewa kuma yaushe za ka leƙo gida kai jiyo nan kai ma mu ganka. To a me za ka ce da Haji Haruna Port Authority?
So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai gida, ni ba abin da zan ce idan ce ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karo arziki.
Ga sarki mai tuta uku.
Wannan sako to na gida ne, gida ne.
Gaskiya ne.
Ina godiya sosai ga abokin duka na.
Sarki.
Kamar yanzu na yi yadda zan kawo mai shi, zan kawo mai shi a hannun shi.
Ah, za ka kamo shi ko?
Zan kawo shi.
Eh, wato za ka kawo shi. To Haruna Port Authority ya ce zai kawo ma sarki mai tuta. Ya ce zai kawo sarki mai tuta uku.
Sarki, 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 sarkin dambe garkuwan Cindo. Mu ba sarkai ba ne, mu fadawa ne, mu fadawa ne.
Garkuwa. Eh. Masu kallon mu, gare nan bana. Gare nan bana tsakanin Shagon Bago Musa da shi da Shagon Aure Tinga. Shagon Aure Tinga ba ya samu shi lodaki. To alai basira mai rago, garin ka ba wallahi loda man naushi yake ga nan. Ga nan, amma ya ki faɗuwa ba, na gaya muku shi ba dama baya faɗuwa. Yana yi yana wannan layin baya faɗuwa ga nan. Gare nan bana. Musa na Garba maganin babban sa, ga dai gwanin ka nan fa akwai ɗaukar duka amma baya mewa. Ga dan banna, ga dan bannan. Ayya. Gashi nan dai. Ga dai nan bannan masu kallon mu. Akwai ɗaukar duka ba.
Akwai ɗaukar duka da ya sa hannun a baki za a yi ba da Allah da Musa za a yi. Ya ce shafawarin ta gaya fara da fitawa. La ilaha illallah. Kun yi minti 1.5 Musa ranar Asabar aka ce akwai rabi na sarauniyar Jamawa.
Ga dai nan banna.
Wallahi ka tuka babalo la ilaha illallah.
Ya ƙara samun sa. Gashi nan yana loda mar, yana taka wuta amma ya ƙi faɗuwa. Ni na gaya muku Shagon Aure Tinga ya daka amma ya doka shi sai da ya wada bayan igiya, wanda labari ya riga ya ba da kisa amma ya ce bai yadda ba, ya tora gudu. Labari ya ce kafin ya faɗi ya riga ya hura. To labari ya ce kafin ya faɗi ya riga ya hura.
Aka ce daga yanzu ka lura da kyau kuma muke mutum akan buhun kisa ne.
Ga dai lambar nan.
Ka lura daga yau ko ɗan gidan ko da ya buge akan buhun kisa ne.
Ga dai lambar nan.
Musa sha ruwa dawo, Musa sha ruwa dawo, Musa sha ruwa dawo.
Yawa da wallahi naushin ne ya kama shi, wallahi ga da kansa faɗuwa yake, amma saboda naci na garkuwar Bahagon Musa, wallahi ka jin gama ta.
To na sarkin ruwa.
Ga dai lambar nan.
Yawa, ina yana ɗan wurin? Zo mana. Zo ga ɗan sarkin ruwa kuma ga yana ɗan wurin. Yawa, ga ɗan garin kuna a duba a gani a yi zumunci.
Ga dai lambar nan.
Ba yana ɗan wurin guda ɗaya shi ma ya sha. Yawa.
Ga ina ba ya ƙara koro shi ba. Ga ina dai. Ya so mana shawawar shi ma. Ga ina dai. Ayya. Ya shi ma ya so mana shi. Shagwawar ya ƙara samun sa. Ya ƙi faɗuwa wallahi na gaya muku. Ayya. Shagwawar ya ƙara sararsa. Wallahi ga ina ne ya ƙara kai shi kan buhu. Wallahi wannan dambe ne kowa so me yake. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ayya.
Yau da an buge shi da farfar ya lalace. Kabi na da Allah ba zai wancan layin ba. Subhanallahi.
Ya ƙara gaba shi. Ga shi nan ya faɗi fa. Dan me? Ga shi nan ne. Ga nan ne. Shago ya ƙara kora shi. Ya ƙi faɗuwa. Akwai ɗaukar duka garko Bago Musa. Shago Audu ya gama duk abin da zai yi masa, amma za ya ƙi faɗuwa. Ga ne ya taka wuta, amma za ya ƙi faɗuwa. Ga ne. Ga nan an ƙara komawa. Turmi na ƙarshe kenan.
Wani ya ce a yanzu ake biya na kuɗi na. Yanzu yanzu da ake biya na kuɗi na. La ilaha illallah.
Ga dai lambar nan.
Allah ya kai mu. Akwai dan tsakanin da fatan ba da ƙarfi da wasu gobe ne. Ba mu sani ba. Dan dai bata kisa ba. Dare in sarki ya ce a ta huta za ta sai gobe. La ilaha illallah. Wai ni kai.
Ga dai lambar nan.
Wai Allah. Ga da na koma.
Ga dai lambar nan.
Gobe idan Allah ya kai mu. Shagon abincin kan. Autan Nokia. 15,000. Lamba 7. Garkuwar Ramadan. 15,000. Shagon kowa da kowa. Autan Sama'ila. 15,000 gobe.
Ya suwa da shi. Shago Audu Tunga ya tsallaka shi, wallahi ya raba gaba a kansa, gashi nan kamar yadda kuke kallo. Shago Audu Tunga. Shago Audu Tunga wallahi Ali Basir mai rago, ga gwanin kenan an suma da shi. Musa na Garba maganin babban sa, ga gwanin kenan an riƙe shi an suma da shi. Alhaji baban gida a saba a bari, ga gwanin kenan. Usman mai kifi abutuwa Lagos, ga gwanin kenan an suma ana riƙewa. Ku riƙe shi ba, kar ku bari ya faɗi ba. Ga Ramadan nan ya riƙe hannunsa ana ta neman sa. To wannan dambe ga inda ya kaya, gashi nan suna gogoge makasa, wallahi ya suma ta ɓaci, Allah kiyaye gaba. Masu kallon mu gare mu nan yanzu haka an taka wannan dambe tsakanin Bahar Shagon Yalo dan Soro da shi da Biyin Sama'ila. Biyin Sama'ila dai shine mai dan maraja da bakin wando da safa a gwiwarsa. A daga ɓangaren wato kudu kenan Biyin Sama'ila. Sannan ga kuma Bahari Shagon Yalo. Bahari Shagon Yalo shine mai dan mara. Bahari Shagon Yalo ya fara kare Ayuba direba.
Ɗan doron baga ɗan gurma ɗan asali ga gwanin kenan fa. Wallahi an yi amarya wanda kowa ya ji kowa. Ga dai lambar nan fa. Gurmaɗa gurmaɗa da kudu. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi. Gashi nan dai. Ga dai lambar nan. Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Masu kallon mu, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wani dabe. Wato Aminu Ma'aji na Jamus Abuja, sako da ka baya babu hago 'yan sanda baya nan, yana wato ya tafi wani gari, amma an ya dawo in Allah da za a bashi. To ga dai lambar nan ba na bugawa. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan dambe. Biyun Sama'ila shi da Bahar Shagon Yalo dan Suru. Ayya. Ga dai lambar nan. Ayya. Gashi nan dai. Ya gaba shi ya yi layi amma bai faɗi ba. Wallahi gashi nan. Ayya. Ga dai lambar nan ba har shi ma. Wallahi ya same shi a daidai, amma ina bai faɗi ba fa, hannu ba kyau. Sai da ya lau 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 ya miƙe. Gashi nan dai, ga dai lambar nan. Ayya. Ga dai lambar nan.
Wallahi rana ana shawarar tunda ya ce ranar sanausa ina da wani huta ina goge sai wani shi ne kowa aiki. La ila ina ruwanka mini ina ruwanka Musa kuma shi kuma shi Allah su da shi biyu su da shi biyu ko Alaska. La ilaha illa Musa a sha ruwa a dawo, Musa a sha ruwa a dawo, Musa a sha ruwa. Jifa ne.
Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ga dai lambar nan. Ayya, ya shi ma ya gaba shi. Wallahi an ƙara gaba juna, ga ina ne. Ayya. Wannan dan ba sai an tashi. Wallahi kowa yana gaba kowa. Kayya, ga dai lambar nan. Ayya. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ya ƙara gaba shi. A tare suka yi wannan, kowa ya ji kowa. Gashi nan dai. Ga damban nan dai ya kai hari bai samu ba. Ga dai damban nan masu kallon mu, yana ƙara gaya muku ba. Hularsa ta cire shi ma ba harin. Gashi nan dai ba harin Shagon Yalo da shi da biyun Sama'ila. Ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Wallahi amarya ake mai rai ba matacciya ba. Gashi nan. Ayya, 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 labari ya kawo agaji wurin, ya ce a koma tsakiya. Gashi nan dai. Ga ina ba kowa ya ƙara jin kowa. Ayya, gashi nan dai. Ayya, ɗaya ba ya kasa bugawa. Gashi nan dai. Wallahi ake biyu Sama'ila fa ya ta ama neman taka wuta yake. Gashi nan ta. Amarya ba ke ba. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan.
Wala haula wala quwwata da jami'a ya canza daga makada har yan dambe har yaran yan dambe.
Ga dai lambar nan masu kallon mu.
Wallahi shaba daga dille la ilaha illallah da Allah ne ya gaji shafa ya ga suri ya gaji Allah faɗa huta ba san wani ba sai an dama. Wai Allah, subhanallahi.
Ta ce PA na SA Sani Danja.
Musa, ina jin kaci.
Eh?
Ina jin kaci Musa.
Sani Danja.
La ilaha illallah. Musa sha ruwa a dawo kare karamson tsakiyar da ta waken.
Masu kallon mu, ga dai nan an koma turmin ƙarshe kamar yadda kuke kallo. Ga dai nan nan. Ga dai nan masu kallon mu, an koma turmin ƙarshe. Musbahu Kano yake kawo muku. Gashi nan. Ga dai nan nan. Ba har shagon yalo daga ɓangaren gurin mada. Ga dai nan nan.
Yanzu za su koma su minti 3. Idan wani wanda ya kisa daga ciki ranar Asabar, shi zai dan mana a wutan mamma na ₦100,000 a cikin su. Idan suka yi duro kuma za mu kawo da su gefe. Da haka za su zo su dawo ba ko su wani yare ko wani yarbanci bai da shi. Idan kana son kuɗi a jami'a ka tsaya kai da kuma da mamman za yanzu. Yawa wanda duk yayi kisa shi zai zama da autan mamman ranar Asabar na ₦100,000. Mu samu gani.
Ga dai lambar nan.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Rabo ta ci, rabo ya ci.
Ga dai lambar nan.
Sai da shi.
Ta Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu akwai gagarumin ajo na Shagon Audun Tunga.
Sai Musa.
Ranar Asabar idan Allah ya kai mu akwai naɗi na sarauniyar Arewa.
Ga dai lambar nan.
Arewatawa wanda za a yi a nan gidan. Hajiyayye mai gudumar dukan yunwa.
Ga dai lambar nan.
Har dare za mu shakata da kaɗe-kaɗe kala-kala.
Musa, na Allah sun yi mun rabin minti tsakanin ni da saboda nasu mun ci tuwo da ya buge shi da mana hoto mu rana.
Ga dai lambar nan masu kallon mu.
Amma yanzu
Musbahu Kano YouTube ke tare da shi. Ga nan.
Musa sai ne minti ɗaya wai ni kaina ga zama da Musa.
Idan na ga kasa ta hula, sai nake yaki ne.
Ga dai lambar nan.
Shagon yana da su ya da yake kawai ana kawai ya wace bisa wai da ya mutu wallahi shi kuma shagon yana da su ya kare gaba ɗaya ga gaban da ana ɗauki ba rabi kun yi minti 1 da saƙon 20 wanda shagon Abba Musa ka ɗaure shagon wurin tunga ka shirya. La ilaha illallah da Allah da Allah shagon yana da su da Allah yi ko ka hwani ko ya hwani ko ya yawa ko ka hwani ko shagon yana da su sai
Ga dai lambar nan. Ayya. Ga dai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ana rasuluni ko ba filin kana da kuma ba. La ilaha illallah wai Allah yanzu za a yi tambaye, yanzu za a yi tambayar da idan ba ka iya kuma waje sauran ku minti ɗaya. La ilaha illallah.
Ga dai lambar nan.
Baby, in suka yi kilo 20,000 20 wallahi kada daga wasu. Subhanallahi wai Allah je su je su je su shagorin tun da kamar hannunka garkocin da na kallo ya ce ni ma jiya na sha yaƙi, ya ce ni ma jiya na sha bala'i wallahi sai da ruwan jiki na ɗauke. Ya ce na da mutane ce da Allah ya kasa bai da su ya ga sauran kuɗin bambanci.
Ga dai lambar nan.
Shagon Baban Musa ka daure, shagon wani tunga ka daure bayan wannan sasu ka shirya. Subhanallahi wai Allah wai da kaina sauran ku mun sama 20 subhanallahi wai da kaina duro yake nema a wata mama sai ka huta a cikin su wani yaki faɗuwa sai ka huta a wata mama sai ka huta.
Ga dai lambar nan.
Sai ka huta kila la ilaha illallah sai ka huta a rera su a rera su.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da bibiyan mu a koda yaushe, kuna tare da wannan gidan TV a naku na Musbahu Kano TV kamar yadda kuka sani. To alhamdulillahi, a yan kwanakin nan mun yi hirarraki daban-daban wanda kuke gani, kuma mun ji comment na al'umma wanda suke ta turowa da shi. Wasu suna ƙasashen waje suna cewa suna so mu ba su dama a cikin wannan gidan TV su ma wanda za su kira waya Wanda za su faɗi wato ɗan wato shawarwarinsu akan ɓangaren harkar wasan gargajiya, musamman kan ƙungiyoyin dambe da su supporters. To saboda haka in Allah soya da gobe, idan Allah ya nuna mana Asabar 10 ga wata, idan Allah ya nuna mana Juma'a 10 ga wata, 10 ga watan 10 shekara ta 2025, in Allah ya so yadda mun ba da dama za mu tattauna da za mu buɗe layin waya misalin ƙarfe 11:30 na safe in Allah ya yarda. Ga lambar waya da za ku yi amfani da ita, duk wanda ya same mu a lokacin ya kirawo, to mun ba shi dama ya kirawo a wannan wayan, wannan lambar waya wanda za mu ba shi minti 1.5. Za mu yi tsawon kusan awa ɗaya mun Allah da muna karɓar wato shawarwari na al'umma a wannan gidan TV na Musbahu Kano TV. Lambar da za ku yi amfani da ita ita ce 081 45 39 63 33, wacce da kuka saba kuke kira. Sai in gaya muku ita da Hausa: 08145396333. In Allah da idan kuka kira wannan lamba za ku same mu misalin ƙarfe 11:30 in Allah ya soya da. Saboda haka duka mutanen da suke ƙasashen waje ku kirawo mu a wannan lamba, kuma za mu ba ku dama ku faɗi ra'ayin bakinku a cikin wannan gidan TV ba tare da tozarta wani ba, ba tare da wani abu ba. Mune muku fatan alkhairi, ku biyo mu insha Allah. 081 45 39 63 33. Mun gode.